صلوا على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، سيد الخلق أجمعين، أبو القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، وعلى أصحابه المنتجبين، وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه، ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. صدق الله العلي العظيم. Wannan ita ce aya ta 28 ta cikin surat Ali Imran mai albarka, wadda kuma muke fatan insha Allah da ita za mu tashi a wannan zama namu mai albarka, wanda kuma ina ganin ban sani ba ko za mu iya gama yau ko ba za mu iya gama wannan suran yau ba. To amma dai ba mu gama sura yau ba saboda tana cikin abin da za a yi kira da mubtala, saboda irin abin da ta kunsa na daga abin da za a kira da zancen alaka da wani a lokacin da barazanar ɗaya ɓangare ya bayyana ga mumini, sannan ɗaya ɓangaren ya zama kuma mai ƙarfi, wanda ƙarfinsa ya sa ba a iya wato a bayyana aƙida a gabansa. So ne irin hali za a shiga a nan? Muna da matsaloli kamar guda uku, ko kuma ce muna da matsaloli waɗanda suka shafi zama da wani da kuma alaƙa da wani, wanda shi ma yana cikin abin da ake karantawa a wannan babi ɗin. Taƙiyya in ka so ka kira shi, idan Allah Ubangiji ya sa za mu yi magana mai zurfi a kai da yaddan Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana muminai, wannan aya, la yattakhizul kafirina awliya, ba sa ɗaukan muminai kafirai a matsayin majibinta min dunal mu'minina, kuma bayan muminai. A lokacin da mumini shine ya cika sharaɗin ya taimake ka, shine wanda ya cika sharaɗin ka jibince shi, ka amince mishi saboda addinin ku ɗaya, yanda kuke tunani ɗaya, zihiniyar ku iri ɗaya. Idan mutum a lokacin da ka aje wannan masuliya din, sai ka je wanda kuma imanin ku ba iri ɗaya ba ne, duk yanda ya zama mai sauƙaƙawa gare ka, mai taushi gare ka, imanin ku ba iri ɗaya ba ne. Saboda haka akwai zancen addini shi yana gaba da kai duk yanda kai tsammani. To kenan ashe ka gani, ka ɗauke su a matsayin majibinta, wanda za mu zo mu fassa menene ma'anar majibinta. Ya zamanto aje abu ba a mahallinsa ba, mutum ya zalunci kansa kuma ya zalunci al'ummarsa. Haka ne, la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Mu'mini ba rukun kafirai a matsayin majibinta kuma bayan mu'mini. Wa man yaf'alu zalika, ko kuma man yaf'al zalika, falaysa min Allah fi shay'in. Duk wanda ya aikata haka, to a wurin Allah ba komai ba ne, illa an tattaqu minhum tuqa. Sai kun ji wani abun fargaba ko kun ji wani tsoro, to wannan a lokacin da kuka yi taqiya, a lokacin da kuka ɗauki kariya, kuka bayyana ƙaunar su waɗanda suke ba mu'mine ba ne, a lokacin da ba ku da ƙarfi, kuke tsoron rayuwanku, kuke tsoron salwanta wata dukiyar ku wadda take a bar wato da ba za a iya kau da kai daga gare ta ba. Sannan matsalar kuma da za a ɓoye aƙida ɗin a bayyana saɓanin abin da aka ɓoye a nan wurin, ya zamanto kuma wato bai shafi rayuka ba, bai shafi furuji ba, bai shafi jinai ba, kuma bai shafi mutunci kamar na iyali ba. To a irin wannan zaka iya ɗaukan, zaka iya bayyana ƙauna, zaka iya bayyana muwalati, zaka iya bayyana jibinta ga kafirai, amma zuciyarka ba za ta kudurta haka ba. Illa an tattaqu minhum tuqa. Yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah Ubangiji yana tsawatar da ku kansa.
Wa ila Allahi al-masir, makoma tana wurin Allah subhanahu wataala. In za ku tuna, ayoyin da suka gabata sun yi magana dangane da abin da ya shafi izza da zilla da ɗaukaka da wulaƙanta da ƙasƙanta da dukkan alkhairai cewa a hannun Allah subhanahu wataala suke. To da wannan munasaba din kenan wannan aya za ta zamanto tana tsawatar da muminai daga musadakar kafirai, tana hana su da tsanani wurin jibintan kafirai, saboda idan wannan sadaka da irin wula'a mai zurfi wanda imani ya kamata ya kulla shi ya zamanto a tsakanin mumini da wanda ba mumini ba, saboda izza ne, in saboda kudura ne, in saboda iko ne, in saboda dukiya ne, ko saboda menene, tunda dai an dai san ba addini ba ne zai zamanto sababin wannan. To ko menene ya zamanto sababin wannan, to dukkan su a hannun Allah suke yi. Jiya abin da muka yi magana kenan, duk waɗannan ƙarfi a hannun Allah yake, iko a hannun Allah yake, mulki a hannun Allah yake, dukiya a hannun Allah take, to duk waɗannan abubuwa a hannun Allah suke, haka ne? To dukkan su a hannun Allah maɗaukaki suke. Dan haka aya take cewa mu'mini ba za su aikata haka ba. Da wani mumini zai aikata haka, to ya yanke irtibaɗin sa tamaman da Allah. Wa man yaf'al zalika wa laysa min Allah fi shay'in, ya yanke dukkan alakarsa da Allah gaba ɗaya. Lokacin da wannan aya ta sauka, ji Sheikh Makarim, ya kasance ne a wani lokaci wanda alaka tsakanin musulmai da mushrikai tare kuma da Yahudu da Nasara ya zamanto ana raye tare. Wannan aya kenan tana da darasi na siyasa da zamantakewa mai mahimmanci ga musulmi, da haka take tsawatar da su akan ɗaukan wanda yake wajensu a matsayin aboki na kud da kud, ko kuma mai taimakawa, ko kuma rafiƙi akan wani aiki daga cikin ayyukansu wanda za su dogara imaninsu akan shi. To kuma tana hana su daga yaudaruwa da mene, da maganar wanda yake ba mumini ba ne, magana mai daɗi, da kuma irin yadda yake bijiran musu da bukatu. Yau zaka ga irin wannan tsakanin wasu ƙasashen Larabawa da ƙasashen kafirai na yamma. Zaka ga alaka ɗin ta kud da kud da ta wuce alaka su da muminai yan uwansu, musulmai yan uwansu. Wato ba su da kyakkyawan alaka da musulmai yan uwansu yadda suke da alaka da kafirai da ƙasashen kafirai. To wannan ƙasashen kafirai za ga suna buɗe baki, suna maganganu masu daɗi, suna bayyana da su masu ƙauna ne, su masu so ne. To tarihi ya zo mana da cewa irin wannan yana faruwa duk lokacin da aka tashi dukan irin waɗannan muminai din. To muminai suna fuskantar duka mai tsanani ta wannan hanya, suna fuskantar cutarwa mai tsananin gaske ta irin wannan hanya lokacin da suka kankance, a lokacin da suka zamanto ga muminai yan uwansu a gefe, amma sun koma alaƙar da ya kamata su yi ta da muminai. Ba ana kora dukan alaƙa ba ne, alaƙar zamantakewa akwai ta, duniya ta haɗa mu, wani lokaci ƙasa na iya haɗa ku da wannan, kuma iri-iri ne, ba iri ɗaya ba ne. Akwai, za mu zo mu faɗa, akwai kafirai wanda suke mayaka muharbai ne, akwai kafirai wanda suke ana zaune lafiya da su, ana aminci da su, ana amana da su. Wannan duk yana faɗa kenan, laysa min Allah fi shay'in. Idan muka koma Sheikh Almuguniya yana cewa Allah subhanahu wataala ba kawai ya hana muwalati makafirai ba ne, hani na istihbabi ko hani, wato hani wanda za a yi shiru a kansa, yake a muharrama ce. Haka ne, irin kaman ƙarya, kamar giba, ka ya ma ɗauki haka kafirci ne. Wa man yaf'al zalika falaysa min Allah fi shay'in. Wa man yaf'al zalika falaysa min Allah fi shay'in. Yake cewa fa inna zahir min anna Allah bari'un mimman yatawalla al-kafirin. Zahirin wannan aya shine Allah ya bara ga waɗanda suke tawalli ga kafirai, wanda suka mika wula a irin wannan ga kafirai. Wa man tabarra Allah minhu fa kafir. Wanda Allah koyi masa bara'a irin kafiri ne wannan ko? In ka samu wani guri Allah subhanahu wataala yana faɗa kamar yanda Sheikh Muguni yake kawo, yake man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Haka ne, wanda yake mika musu wilaya daga cikin ku, to yana cikin su. Haka ne, a cikin Ma'ida aya ta 51. Allah yana cewa kuma a kaman cikin Mujadala yana cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasuluhu walau kana aba'uhum aw abna'uhum aw ikhwanuhum aw ashiratahum. Ko wato baka samun mu'minai wanda ya imani da Allah, ba za ka taɓa samun kuma wanda ya imani da ranar lahira suna miƙa ƙauna ta kud da kud akan wanda yake adawa da Allah subhanahu wataala da manzonsa, ko da ko irin waɗannan iyayensu ne, ko ƴaƴansu ne, ko ƴan uwansu ne, ko danginsu ne, ko menene alaƙar su.
Ba zai zamanto ya zamanto alaƙar da ya kamata da mu'mina yake gina ta, abin da ya kamata, irin alaƙar da ta kamata da mu'mina ne zai kamata ka gina ta, ka koma kuma ka gina ta da kafirai, ba zai yi ba. Saboda haka wannan aya, wayannan ayoyi din duka da zahirin su suna nuna cewa tawallin kafiri a kafirci ne, mafi karanci kafircewa ni'ima, kuma ya iya haifar da mutum ya bar hanya gaba ɗaya. Sai dai a nan abin da shi Shek wannan yake faɗa, Shek Muguniya yake faɗa, yake cewa illa anna limuwalatil kafir samun shatta ni kaula ga kafirai fa yana da shakaloli, ba kowanne yake taɗi ba. Anan ya ce yana da kismomi, yana da kasau. Minha ma yastawjibul kufur, daga cikin shi akwai abin da yake haifar da kafirci. Wa minha ma la yastawjibuhu, daga ciki akwai abin da baya haifar da kafirci. Wal tafsil fil faqrati taliya, ya ce tafsiri din da ƙarin bayani yana ƙarƙashin wannan bayani. Shine ya kawo babu guda da ya kira a ƙasa muwalatul kafir, nau'o'in miƙa wula'a ga kafir. Yace kullu man qala la ilaha illallah Muhammadur rasulullah kana lahu malul muslim. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, duk kowa ya faɗi wannan a matsayin aqida, to wannan ya mai da shi duk abin da ke ga musulmi ya hau kan shi. Haka ne, wa alaihim wa alaihim ma alaihim, ko kuma duk haƙƙin da ke kan musulmi, ɗakin da ke kan musulmi da musulmi ke da shi, shi ma yana da shi. Sannan ɗakin da ke wuyan musulmi shi ma yana kansa. Kalmar la ilaha illallah mu a gurin mabiya Ahlul Bait alaihi salam ta mai da mutum musulmi. Da zaran ya ce la ilaha illallah, sauran hukunci na Allah ne. Haka ne, illa fi halat, sai a wasu haloli wanda wannan abun za a janye masa saboda wani dalili. Haka ne. To min ha an yatawallal kafirin ala tafsir tari, daga ciki mutum ya miƙa ma kafirai wula'a, ya jibinci kafirai akan wannan bayanin da za mu yi. Na ɗaya, an yakuna radiyan an kufurihim, ya zama to yadda da kafircin. Haka ne, wa za ya sahila an yakuna muslim. Me irin wannan ba zai zama musulmi. Wannan yana kafirci, ka ji ka yadda da kafircinsa. To me irin wannan halin ba zai iya zama musulmi wanda ne, in ji Shek Muguniya. Haka ne, la'anna ar-rida bil kufr kufr, saboda da kafirci kafirci ne. Na biyu, an ya taqarraba ila al-kafirin ala hisab ad-din, ya kusaci kafirai amma sadau a bisa lissafin addini, wato abin da za a sadaukar gaba ɗayansa addini. A lokacin da ya zama za a kusanci kafirai ne, amma addini ne za a kare da shi gaba ɗaya, to a irin wannan ba zai yiwu ba, shi ma an hana. Haka ne, saboda haka nan sai mu ga ayoyin Allah subhanahu wataala da hadisin manzon Allah, mutum ya karkata zuwa gare su da ma tafi kuma a hawa kuffar. Ayoyin Allah yana tir da irin wannan. Haka ne, duk abin da yake ittifaki tare da fararen kafirai makiya Allah da manzansa, to ayoyi da yawa da hadisai da yawa, ala an yatanafa ta'wilahu ma usul al-islam wal aqida, ya zaman to tawilin abin da waɗannan suke yi ya saba ma tushen aqida, jingina da irin waɗannan kafirai ya saba ma usulun aqida, ya saba ma musulunci dingo. To irin wannan alaka din Allah bai yarda shi ba. Wanda yake aikata haka ya zaman to yana aikata ya fa'alu zalika min an ilmin wa amdin, bisa ilimi da gangan, kuma mutum yana sane, to za kafirun aidan, irin wannan ma kafirta, saboda babu musulunci a cikin zuciyarsa. Amma za ka iya tambaya ka ce innal ladhi yaf'alu zalika jahidan lil islam yakunu kafiran bila rayb, wanda yake aikata haka yana jayayya da musulunci, ko shakka babu kafiri ne. Amma idza fa'alahu an tahawun fa yanbaghi an yakuna fasiqan. Amma in yayi haka tahawun, yana sane, amma dai bisa tahawuni da addini, wasa da addini, rikon sakainar kashi da addini, wannan akalla ka ce fasiki ba kafiri tamaman, kaman taraka salat, kaman wanda ya bar sallah ba, wa huwa mu'minun bi wujubiha. Haka ne, saboda haka nan zai zama mu'mini ne da mujibin a sallarsa tunda bai bar sallah ba, ko kuma wanda ya bar shan giya, wanda ya bar sallah alhali ya yi imani da wajibcin da, ko kuma ya sha giya alhali yana tabbas akan haramun ne. To amsa a nan, tafsili tsakanin mutahawini da jahidi, akwai bambanci tsakanin su ko?
A cikin furu'i ake gana, a cikin furu'a ake gana kamar sallah da shan giya. Dangane da usulul din ko da aqida, aka ce mutum yayi wasa ya sarayar da waɗannan kamar wadaniya ta Allah, annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin waɗannan, to duk wani nuduki da zai haifar da inkari da ɗaya daga cikin wayannan yana wajabta kafirci. Sawa'un wanda ya naɗaka wannan mutahawuli ne ko jahili ne, jayayya yake ko rukun sa kai nan kashi, jaddan aw hazilan, da gaske yake ko a yana yin ba'a ne, ana ba'a ne da zancen aqida, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a wasallam, inji Sheikh Muguni. Abu na uku, siga ta uku ta muwalati, an yakuna ainan wa jasusan lil kafirin ala muslimin, ya zama mai sa ido, ya zama mai leƙen asiri makafirai a cikin musulmi. Shi ma wannan nau'i ne. Wa haza yanzar fi amrihi, za ka kalli lamarin irin wannan. Fa in fa'ala zalika dam'an fil mal aw ja, in ya aikata wannan ne dan dukiya ko dan kwaɗayin dukiya ko dan kwaɗayin mukami, fa huwa mujrimun fasiqun, wannan mai laifi ne kuma fasiki ne. Wa in fa'alahu hubban lil kafirin, amma ya mun da ya sake masa da kyan asiri saboda yana san kafirai ne, bima hum kafirun, saboda su kafirai ne, wa bughdan lil muslimin, yana kin musulmi, bima hum muslimun, saboda su musulmi ne, fa huwa kafirun min ghairi shakkin, wannan kafiri ne ko shakka babu. Na huɗu, nau'in muwalati, an yulqil mawaddata ila ahli al-kufr, ya jefa ƙauna zuwa ga, ya mika ƙauna zuwa ga mabuta kafirci, wa huwa la yaqinin annahum harbun ala al-muslimin, yana sanar da cewa suna yakar musulmi. Wato nau'in kafiran da suke yaƙin musulmi kuma ya san suna yaƙin musulmi, yana ƙaunar su. Ya'maluna haka ne ala izlalihim, suna aiki don wulakantar da musulmi, musulmi su faɗi ƙasa, wa istibadihim, suna aiki don bautar da musulmi, wa nahabi muqaddaratihim, suna aiki don kwashe dukiyar musulmi. To duk mutumin da ya je yana ƙaunar irin wannan, fa huwa mujrimun athimun, mai laifi ne kuma saban Allah ne. Wa shariku lizalimi fi zulmihi, kuma abokin tarayyan azzalimi ne a cikin zaluncin sa, hatta walau kana zalimu muslimin, ko da kuwa zalimin musulmi ne, inda sunan shi azzalimi kuma yana yin zalunci, ka goyon bayan shi akan zaluncin, to ka taimaka masa akan zalunci, to kai laifi, sharikin zalunci. Nau'i na biyar na muwadda ga kafirai, ay yasta'ina bil kuffari al musalimin ala al kuffar al muharibin, wato kenan ya nemi taimako da kafirai waɗanda suke masu zaman lafiya ne da musulmi akan kafirai waɗanda suke masu yaƙi ne ga akan masu yaƙi ne ga musulmi. Wa hadhihi istighatha ja'izatun bil ijma', wannan nau'in na neman taimako ya halatta da dukkan ijma'i. Idan mutum ya zama to yana fuskantar yaƙin kafirai, musulmi ƴan uwansa ba sa iya taimaka masa, amma kafirai waɗanda suke masu zaman lafiya ne suna iya taimaka masa, to kaga zai iya neman taimakon irin wannan nau'in na kafirai dan ya kare kansa daga irin wancan yaƙin da wancan nau'in na kafirai muharibai suke masa. Ga kafiri musalimi ya zo ya taimaka maka, yanzu akan asasin ƙasashe yake, sai zaman wata ƙasa tana yakan ka, wata ƙasa tana yakan wata ƙasa ta musulmi, wannan ƙasa kuma ba ta da ƙarfin da za ta iya fesin wannan, ko wata ƙungiya ta musulmi ba ta da ƙarfin da za ta iya fesin ta fuskanci wannan mai yaƙar tata, sai ta nemo taimakon wata kafirar kuma, amma ita waccan kafirar kuma ba ta yaƙi da musulmi, tana zaune lafiya da musulmi. To ya halatta wannan ƙasa ɗin ko wannan ƙungiya ɗin ta nemi taimakon wannan ƙasar ta kafirai masu zaman lafiya da musulmi don ta taimake ta wurin kariyan kai daga waccan mai yaƙarsu wadda suke kafirai ne. Yake cewa faqad naqala ahlul tarikh wa tafsir, masu tarihi da masu tafsiri sun nakalto annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi halafa Khuza'a, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi hadaka da Khuza'a, kabilar Khuza'a, ma annahum kanu mushrikeen, tare da sun kasance mushrikai ne. Wasta'ana bi Safwan bin Umayya, kuma ya nemi taimakon Safwan ibn Umayya qabla islamihi, kafin ma ya musulunta, ala harbi Hawazin ko Hawazan, ko a lokacin da zai yaki Hawazan, kama sta'ana bi Yahud bani Ainaqa, Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nemi taimakon Yahudu kabilar Bani Qainaqa wa khassahum bi shay'in min al-mal, ya kwadatar da su da wani abu na dukiya don su taimaka masa akan wasu kafiran. Bal jaa fi tazkiratul Allama al-Hilli, ka ya zo ma a cikin tazkira na Allama al-Hilli, anna jama'atan min al-fuqaha, cewa sunan wancan littafi Tazkiratul Fuqaha, cewa wasu mutane daga faqihai ajazul isti'anata bil kuffar ala harbi ahli al-baghi min al-muslimin. Ya halatta mutum ya nemi taimakon kafirai lokacin da zai yaƙi ma'abuta zalunci daga musulmai. Wasu zaluman musulmai suna son su yaƙe shi, su yaƙi wata ƙasa, bayan da za ta yi ba yi da sauran wasu muminai da za su, wasu musulmai da za su taimaka masa, zai iya neman taimakon kafirai don su taimaka masa akan wannan din. Li'anna al-isti'anata bihim kana li hiqaqil haqq, saboda neman taimakon irin waɗancan ya zama ta wurin tabbatar da gaskiya ne, la ibtal al-batil, ko ba wai a tabbatar da banna ba. Kashi na shida na ƙarshe, in ji Sheikh Muguniya, yana cewa an yi sadiq al-muslimul kafir, musulmi ya sadiqanci, ya abokanci kafiri, li asbabin abiya, yayi abokantaka da kafiri saboda sababba na yau da gobe da aka san wa ma'alufa, irin al'amuran da kowa da kowa ya sani, kaljawar, kamar makocinka ne, makotaka da zaman tare, eh ka zama abokinka kafiri ba musulmi ba abokinka. Wa tala'umul akhlaq, irin dabi'u, ya zama to irin wannan dabi'u ne abun so yake da su, yana da halaye na gari wanda ake kaunansa da su. Wa zamalatu fi dar, aboki ne a makaranta, ana makaranta tare. Wal musharakata fil mihna, abokin gamayya ne a aiki, a sana'a, a fi tijara ko a kasuwanci, wa ma ilaiha, da abin da ya kamanci waɗannan, mimma la yamutu bid-din, bai alaƙanta da addini ba, wannan shi yake zance. Wa zai sadaqa ja'izatun aidan bil ijma', irin wannan abokantaka la iskal, ba ta da matsata, halatta addini da ijma'in malamai. Da anna mawaddatul kafir idza ta innama takunu haraman, saboda mi ƙaunar kafir yana zama harami ne idan tada'at alwuqu' fil haram, idan tada'at, in har hakan ya haifar da wuqu' fil haram, fadawa cikin haramiya, duk abin da zai jefa mutum cikin haram, shi ma wannan abu haram ne. Amma idza lam takun wasilatan lil ma'asiya fala tahrim, amma idan bai zama to hanyar kafir, hanyar sabawa Allah ba, babu haramci. Bal qad takunu rajiha, kai ma zai iya yiwa ma a rinjayar da irin wannan kaunan ga kafiri, idza adat bin nafi wal khair ala baladin min al buldan, in hakan zai haifar da amfani da alkhairi a wani gari daga cikin garuruwan. Cewa idan aka samu gamayyar juna ne, aka samu fahimtar juna, aka samu ƙauna tsakanin juna, irin wannan halin ne za a amfana, za a samu amfani. Yau a ƙasar mu muna zaune, wanda bai yaƙe ka ba, dan menene ba? Dan me? Akwai ayoyi da yawa haka ne wanda za mu karanta su insha Allah. In amfanin haka yana koma aw ayyi insanin akhar, ko amfanin haka yana koma ga kowane irin mutum. Bal ya ce fiye da haka, anna Allah subhanahu wataala amara bil hubb, Allah subhanahu wataala ya umarni da ƙauna, wa bil alifa, daga mayya, haɗin kai, wa ta'awun, da taimakekeniya, bainan nasi ajma'in, tsakanin mutane gaba ɗaya, min gairi nazarin ila dinihim wa millatihim, ba tare da la'akari da irin addinin su ba ko abin da suka fito daga cikin shi na itiqadi. Allah yana cewa asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaitum mawadda. Akwai fatan Allah subhanahu wataala ya sanya ƙauna tsakaninku da waɗanda kuke adawa da su. Wallahu qadirun, Allah ko yana da iko akan haka, Allahu ghafurur rahim. Aya ne ta cikin Alqur'ani. La yanhaakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tubarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Cikin Alqur'ani, cikin surat Al-Mumtahina, ayata 8. Allah bai hane ku ba, inji Allah, anil ladhina, dangane da waɗanda, lam yuqatilukum fid din, daga kafiran da ba su yaƙe ku ba akan addinin ku, wa lam yukhrijukum min diyarikum, ba su fitar da ku daga gidajen ku ba, an tubarruhum, ku kaunace su, ku kyautata musu, wa tuqsitu ilayhim, ku musu adalci, inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Saboda haka nan ba kowane abu ne ake karanta shi out of context ba.
Nakan ji tafsirai da dama irin sahar mu ta Najeriya, wani zai tashi yana karanta irin wancan aya, wa man yatawallakum minhum, man yatawallakum minhum fa innahu minkum fa innahu minhum kaza kaza kaza, ya fassara, ya fassara, babu wannan laqa'if din, babu wannan ishara din ga wasu ayoyi a gefe. Maulana, a content irin na Najeriya da haɗaka irin na Najeriya da zamantakewa irin na Najeriya, kana buƙatan sharhi, kana buƙatan ka amfana da kuma sauran ayoyin da suka zo suka yi magana, ka tantance, ka fayyace wa al'umma irin nau'in kiyayya din. Walan tarda ankum yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Kuma kana karanta shi a kwanta. Saboda haka ya kamata mu karanta wannan irin kwantan din, saboda muna da zamantakewa da ma'abuta abin nan da nasara, muna da zamantakewa da mabiya addinin Kirista. Mu zama very careful akan yadda muke. Allah subhanahu wa ta'ala, in baka ban ka zo kuma karanta wannan ayat, irin waɗannan ayat, la yanhakumullahu, sai ka manta kai wancan maganan, kai garam, kai karo da kanka kuma. Ko ba ka nan akwai ayoyi irin waɗannan. Saboda akwai nau'in kafura da yake magana da musulmi a kansu waɗanda ake bijire musu. Kafirai sun kasu kashi nawa? Kafirai sun kasu kashi kashi. Akwai waɗanda suke yakan ku, akwai waɗanda suke fitar da ku daga gidajen ku, akwai wanda suke son danna dukiyoyin ku, akwai wanda suke zaluntar ku. Waɗannan bayan da za a kaje kana zuga musu wanda su ma'ana irin waɗannan sun ki addinin ku, ba su ki ka ba sai dan kana addini. Akwai kuma waɗanda addinin su bai hana su maka adalci ba, addinin su bai hana, laisu sawa, in ji alqur'ani. Za mu zo shi insha Allah cikin sura Ali Imran, ban sani ba ko wannan shekara, ina fatan wannan shekara. Laisu sawa, ba dai ba. Daga cikin ahlul kitab akwai man inta man hu dinarin yarudduhu ilai, in ka amince masa kan dinari ɗaya da haka ne. Akwai wanda kuma an kama kiran shi da kindari, ba zai dawo maka da shi illa ma dumta alaihi qa'ima, har sai ka tsaya tsayin da ka akan sa. Kindari shine miqdari na kuɗi, kace miliyoyi, amma ko akwai wanda in dinari ɗaya ne ma ba zai dawo maka da shi sai ka tsaya. Akwai wanda in ka amince mishi da kindari ko mai kuɗin zai dawo maka da shi. Wannan mai kama da haka za mu zo mai maka. Wa nahnu la nashukku anna fil kafirin man huwa ahsanu siratan wa anbala khalqan. Yake cewa ba ma shakka mu cewa cikin kafirai akwai wanda yanda yake tafiyar da rayuwarsa ya fi kyawu, kuma ɗabi'unsa sun fi kyawu, min haythu sidqi wal amanati wal wafa, ta fuskar gaskiya da amana da cika alƙawari. Akwai wanda yake ahsana bi kathir min allazina nusammihim wa yusammuna anfusahum muslimin. Sun fi kyawun ɗabi'a da hali akan waɗansu waɗanda muke kiransu ko suke kiran kansu musulmi. Ka taɓa gani ko baka gani? Ka taɓa gani ko baka gani? Ga wani wanda ba musulmi ba ne, amma kuma a ɗabi'unsa da halayensa da amanansa da gaskiyarsa da cika alƙawarinsa ya fi wani wanda kake kiran musulmi nesa ba kusa ba. Ka taɓa gani ko baka taɓa gani? To dan musulunci yana son ne irin wayannan halayen yake so daga musulmi, sai musulmi zama bai da shi, sai wani kafiri ya zama yana da shi. A zamantakewa da mu'amala, ya za a yi musulunci ya datse ka daga irin wancan kuma ya haɗe ka da irin wannan? Inda ma musulunci abin da ke kwadaitarwa kyawawan ɗabi'u ne. Musulunci abin da ke kwadaitarwa gaskiya ne da rukun amana. Ko alal aqalla a zaman duniya da zamantakewan duniya, sai ta Allah ka da wannan ya hana ka da wannan. Sunan zalunci zalunci ko musulmi ne maka shi. Sunan adalci adalci ko kafiri ne maka shi. Sunan gaskiya gaskiya ko kafiri ne yi ta. Sunan ƙarya ƙarya ko musulmi ne yi ta. Kasance musulmi ne ya aikata ƙarya baya canza ta ta zama gaskiya. Kasance kafiri ne ya aikata gaskiya baya canza ta ta zama ƙarya. Haka ne ko ba haka? Sauran hisabi na wurin Allah subhanahu wataala. Menene yasa shi ya ƙi karɓan addini? Allah subhanahu wataala zai masa hisabi ranar lahira. Gaskiya ita kadai in ka ga amana da riƙon amana da ka zama kendir. Mutumin da ya zamanto ga gaskiya yana kallo ya ki ɗauka, jahili ne ko duk da haka nan komai gaskiyar shi komai riƙon amanan shi, Allah subhanahu wataala ba zai hana azabtar da shi ranar lahira. Matakar juhudi ne wannan bai amfane shi, ya zama kamar kendir yana haska kama wani yana kona kanshi. Akwai wani haka ne yake, akwai wanda yake sai da duniyar lahirarsa dan duniya don idan samu dan kankanin abu na duniya. To akwai wanda ya fi wannan ban takaici din, shine wanda yake sai da lahirarsa dan duniyan waninsa. Shi ba shi zai ji daɗin duniyar ba, a duniyar ma wani ne zai ji daɗin ta, amma zai sadaukar da lahirarsa. Shi zai ba da lahirar shi dan wancan ya ji daɗi a duniya. Saboda haka nan idan wani kafiri ya zamanto yana da kyakkyawan ɗabi'a da ayyuka da alkhairi da abubuwa masu kyau, sai ya zamanto kuma ya ga musulunci da gaskiyar musulunci ya ki ɗauka, ya ki karɓa.
To me amfani shi wannan? Akwai ayoyi da suke cewa aikin banza ne wannan halaye. Za su amfane shi a zamantakewa na duniya, za a yabe shi da kyakkyawan ambato a duniya, amma rashin karɓan gaskiya bayan ta bayyana gare shi zai je wurin Allah kuma Allah subhanahu wataala a ran nan sakamakon lahira shine musulunci, sharadin musulunci. Amma idan ya zamanto a kafiri ne a duniya, amma saboda ya jahilci musulunci, musulunci bai isa zuwa gare shi ba. Kuma kunna mu'azzibina hatta na ba sa rasula, ba za mu azabtar da mutane ba sai ma an kama musu manzo. Da haka zaka ga malamai suna magana dangane da ahlul fatara, hal na ju wanda suka gabaci, wato wanda suka zo a wani lokaci wani annabi ya wuce, har saƙon shi ma kila an gurbata, wani annabi kuma da zo ba, har suka yi rayuwarsu a lokacin suka mutu. To irin waɗannan Allah zai kama su ko ba zai kama su? Wancan sako ya wuce, duk abin da ke cikin shi ma gurɓace. Saboda haka nan kai in ka gan shi ma zaka ga wannan ba zai zo zamanto wani abun da za a bi ba. Kuma wani annabi bai zo da wani sako na gaskiya ba. To shin na jun sun tsira ko ba su tsira ba? Za ga malamai suna zance abin da ya fi tafiya ya fi dacewa da ayan Alkur'ani shi ne wannan najin. Sai zamanto a lokacin da musulunci ya zo, amma kuma shi musulunci bai ishe wani ba, ko kuma musulmi sun zamanto tukubarai masu wuyan sha'ani, ba sa da komai sai mabarata. In kana neman adadin mabarata a cikin musulmi ne, in kana neman adadin jahilai a cikin musulmi ne, in kana neman adadin marasa hali a cikin musulmai ne, tare ga ruwan sama nan ga faɗin kasa. Sun ƙi su rungumi irin wannan, wani ya kyamaci addinin saboda haka, saboda kun bai samu wani wanda yake misalta masa addinin ba, su kuma sun kasa su misalta addinin musulunci a aikace, sun kasa su aikata addinin musulunci su yadda zai fitar da su daga duhu zuwa haske. To shi kenan shi kuma ya kasa musulunta saboda bai ga hasken musulunci ba. Sai irin wannan musulmin gurɓatattu waɗanda ba sa iya wakilcin musulunci, sai yana ganin shi abin da yake kyama addinin da wayannan mutanen suke, kuma an riga an sun kai da kansu da musulunci, sai bai shiga musulunci ba. A lahira wanda ya kange masa hanya ya shiga musulunci shine Allah zai mai sabi. A ranar lahira za a yi zai shiga aljanna wannan wanda bai musulunci ba zai shiga aljanna, yana ta taimakon mutane, yana ta yin aikin kirki, yana ta yin aiki, amma bai musulunci ba saboda an ƙi, ma'ana wasu musulmai sun ƙi su, wato sun ƙi su fassara musulunci yadda zai gane. Da abin da ke bayyana daga gare su yana gurɓatacce, shi kuma ba san ya fada cikin irin wannan, in kuma ya shiga sai ya fada, kuma wani bai ta wata hanyar kuma musulunci bata bayyana masa clearly. To irin wannan wani iya za a yi da su? In ka ce Allah Ubangiji zai azabtar da shi, ka dangana wa Allah adalci a zalunci. Allah kuma ya wanke makansa zalunci, baya zalunci, ya kore ma kanshi zalunci a ayoyi masu yawa kun sani, baya zaluntan kowa. Wala yazlimu rabbuka ahada. Haka ne daidai miskal zartan Allah baya zalunci. To idan irin wannan aka ce za a yi masa azaba a ranar lahira, wanda musulmai sun hana musulunci isa zuwa gare shi saboda sun kankange musulunci kuma sun ki aikata shi, duk abin da suke aikata kuma aka ne gashi sun ɗauke sunan shi, sai jijiyan wuya a kai shi. Shi kuma baya sha'awan ya shiga cikin su, ilimi na wurin shi, fasaha na gurin shi, alhali ilimi ya wurin musulmi yake. Babu wanda musulunci ya ce mishi talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin ba musulmi ba. Shugaban ka ya gaya maka cewa neman ilimi farilla ne a gurin ka. Su hankali ne kadai suka tafi zuwa gare shi, amma ba wani addini da ya farlanta musu neman ilimi. Kai da aka farlanta ma neman ilimi sai ka koma jahili. Su da aka farlanta da ba wani abu da ya farlanta musu sai suka zama kamar da su Qur'ani ke magana. Ta yadda wani a cikin rubutunsa nake karanta yake shi ma yana nakalto wani ne, Sheikh Tijjani Samawi a cikin ɗaya da cikin talibai talibansa yana nakalto wani yana faɗin cewa ya je ya ga musulunci a hannun waɗanda ba musulmai ba. Ya je Turai ya ga musulunci a hannun waɗanda ba musulmai ba, ya ga tsafta wanda aka ce annazafatu min al-iman. Shi kuma auren su bai ga tsafta ba, daga kwata sai kwarkwata sai kuɗin cizo sai datti, rashin wanka, rashin kaya masu kyau, shi kadai gani. Shi kuma je can wurin ya ga tsafta. An samu akasi ko ba samu akasi ba? To irin wannan a ranar lahira Allah zai dashi.
In ka ce zai shiga aljanna, zai shiga aljanna kuma tare da mu'minai da suka sha wahalar yan addini, ka daidaita su kenan. Alhali shi bai addini irin na mu'minai ba, bai sha wahala irin yanda mu'minai suka sha wahala. Ya za a yi da shi? Zai je wani wuri ne ba wuta ba aljanna ba? Shahid Mutahhari a cikin Al'adalul Ilahi ya kawo wani hadisi daga Imam Sadiq salamullahi alaihi, ya tattauna isnadin hadisin ba. Yana cewa Imam Sadiq yana cewa Allah Ubangiji zai musu gini a cikin wuta wanda zai kange su daga azabar wuta. Ga su a cikin wuta ne suna da ginin, amma da zai hana azaba ya iso zuwa gare su. A kenan da wannan, na farko dai ba su shiga aljanna tare da mu'mini ba, na biyu kuma azabar wuta ba ta kona su ba. Allah ya adalci a nan ko bai ba? Wani musulmin ma da zai samu wannan da bai fi ba, a ce gashi a wuta din amma bajin zafin ta bai fi masa ba. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka nan ya ce ba ma shakka akan akwai wasu mutanen kirki da sun fi wasu wanda muke kira musulmi ne amana, sun fi su gaskiya, sun fi su cika alkawari. Wa anna sadaqatahu khairun lil insaniya, abokantaka da irin wannan kafirin yafi alkhairi ga mutuntaka. Wasalih al'am, kuma yana kawo nagarta ne na kowa da kowa. Minan umala il khawana, yafi salahi akan wane? Akan umala, akan masu ha'inci, yan baranda, karnukan farauta, lazina tazaharuna bid-din wal islam, wanda suke bayyana musulunci amma kaga suna cutar da musulunci, irin wanda kafiri ma yana mamaki. Haka ne. Wa alfi salatin wa salamun alaman kala Sheikh Jawad Muguniya yana cewa salati da sallama dubu akan wanda yake cewa alqaribu man qarrabathu al-akhlaqu. Aina kusa shine wanda ɗabi'unsa suka kusa kai shi zuwa gare ka. Haka da gowa ga shine na kusa na hakika. Amma wanda ko ciki ɗaya kuka fito rana ɗaya, kuka fito ciki ɗaya a rana ɗaya, ya zaman to baya da ɗabi'u, cutar da kai yake, za ka guje shi ko ba za ka guje shi ba? Da mai al'umma za ta yi alfahari, da masu kyawun ɗabi'u, da masu kyawun akhlaq, ko kuwa da gurbatattu? Su ta kiran kansu da sunan addini kaza, da sunan addini kaza, sunaye masu kyau, amma ɗabi'unsu ni'mal ni'mal ismu wa bi'sal musamma. Ma dalla da suna, amma tirma wanda ake kira da suna a ɗabi'unsu kai mu'amala. Mawaƙi yana cewa wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa inhum zahabat akhlaquhum zahabu. Ba wani abu ke cikin al'umma ba face ɗabi'unsu. In ɗabi'unsu ya tafi, in akhlaqinsu ya tafi, kyakkyawan ɗabi'unsu ya tafi, al'umma ta gari ta game. Saboda haka nan dole ne mu zama mun yi a hankali, ba mai ta jijiyar wuya akan wani baya musulunci, alhali mu ma muka zo muka interrogating kanmu hakikatan, za mu ga abinda musuluncin ya karanta, wanda muka yarda da shi, wanda muka yarda da shi, wanda muka lazumta muka ce shi ne muka yarda da shi, Qur'ani haka muka fahimta, sunna haka muka fahimta, to muna aikata abin da ya faɗa? Kuma ma aikata da wani ƙarfin ne kuma muke zuwa mu ne kona wancan, mu ne kashe wancan, mu ne kotsa cikin rikice-rikice na addini, mu ne zuzutawa da jijiyar wuya. A ina baka zama musulmin kirki ba? Ka ji da kanka, ka nemi aljanna. Haka ne. Ala kulli hal, rubba qaribun ab'ad min ba'id, karin magana ne. Kila akwai wani na kusa amma ya fi kowa na nesa. Wa rubba ba'idin aqrab, wa rubba ba'idin aqrab min qaribin. Sai kuma wani na nesa ne ya zama to ya kusa da kai. Wani hadisi da manzo Allah yake faɗa babun akhlaq ana kawo shi: rubba akhin laka, rubba akhun laka lam talidhu ummuk. Ka iya samun wani dan uwa wanda uwarka bata haife shi ba, gashi dan uwa amma ba uwarka ta haife shi ba. Ma'ana bayan uwantaka wanda uwa ta haifa ba, sai kaga wani can daban daga wanda uwar wani ta haifa, sai kuma Allah ya kawo maka shi ya dinga yi maka abin da dan uwanka na jini ba zai maka ba. Shine wannan hadisi. Haka nan na aqida ma da addini. Wa zai haqiqatin yudrikuha al-insanu fi idrakihi, wannan wata haqiqa ce wanda mutum yake iya idrakinta da mene? Da fidarsa. Wa yansaqu ma'aha, kuma yana jayuwa zuwa tare da irin wannan tunanin, bi garizati, da irin garizarsa. A fitra zai ga haka yake, haka yake karkata. Min ga shi'uru, ba tare da yana shi'uri ba, tare da yawa ba, haka zai gani. Saboda haka zai ga cewa akwai wani mutum yana nesa, amma saboda kyawun ɗabi'unsa da halayensa ya zo kusa da shi. Ga nashi na kusa ɗin kuma yana gudun shi saboda mummunan ɗabi'arsa. Saboda haka rayuwar mu ta duniya sai mu bari, kuma idan an je lahira kuma sai mu ga mene?
Sai mu ga ya ne za a yi. Sai kuma illa an tattaqu minhum tuqa. Wannan ya buɗe mana babun taqiyya sunanta. Ga kalmar taqiyya a cikin Alqur'ani, illa an tattaqu minhum tuqa. Mana sai an kuna taqiya, sai a halin taqiya. To bari ku ci wannan taqiyar da zaka ji a yau ana ta jijiyar wuya mashi'awa cewa mabiya Ahlul Bait alaihim salam ai yan taqiyya suke. Ai yau ma an kaji surutai iri, kai ka ce wannan taqiyya din wata aqida ce ba wani ma cewa ai sunanta munafunci. Suna da wata aqida wai munafunci, suna zaune da kai ba za su gaya maka gaskiyan abin da kake ba. An gafata malam yana son ya san duk juzu'in aqidata, ya samu dama ya yanka mun wuya. To na kin gaya ma asalin aqidar tawa sai ranar da Allah ya ƙarfafa ni, sai ranar da Allah subhanahu wataala ya sa na fi ƙarfin ka. Kuma alhamdulillah yau gashi nan ya fara bayyana aqidar shi a ta hakika tana bayyana, gashi nan ta fara a saha ta Najeriya.
Sarki Muhammad wa ali Muhammad.
Allah wa ali Muhammad. Amma da ko shafan kafa zan yi, sai na dai shiga ban ɗakin shafa kafa, illa ta taƙo minhu. Wannan wace irin alwala ce? To mutumin wannan nahiya din wanda yake shi idan alwala ko sallah kai wani abu ka saba masa, wani abu ɗaya ka saba masa, to shi baya da tahammuli, ba zai ɗauke ka ba, zai cutar da kai. To ga hukunce hukuncen taqiya, ji abin da malamin nan ke faɗa. Sannan wala Allah ko gobe ko kuma yau in har zan iya kammalawa, zan ɗauko muku yanda babban malami daga Ahlus sunna magabaci ya kawo zancen. Wane ne wannan? Shine Qurtubi, shi dan Malikiya ne. A cikin tafsirin sa mai muhimmanci, tafsirin sa wanda yake jigo ne daga cikin tafsirin Ahlus sunna, wanda ake kiran shi Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an. Shukran lakum. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wannan salatin shayi ne ko na mene? Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Barakallahu fikum. Bari in shirya wannan dan kada yau. To ya ce yabtadi'u tarikhu taqiyya. Yaushe ne tarihin taqiyya ya fara? Tarihin taqiyya yana fara bi tarihin Islam, da tarihin musulunci gaba ɗaya. Yau makana hadha din da'ifan, ranar da addinin musulunci ya kasance rarrauna, a ran aka fara taqiyya. Wa batalu hal awwal, wane ne sadaukin farko na taqiyya? Ku faɗa mun wane ne sadaukin farko? Ko ba ku sani ba? Sadaukin farko na taqiya wanda shi ya fara taqiya, wanda kuma wannan taqiya din ita ce bayyana kafirci da ɓoye musulunci. Bayyana kafirci, kafircin ya kai ga haddin naili ma manzan Allah lokacin da kafirai suka neme shi, naili ma manzan Allah, faɗar maganar da bata dace ba ga annabi, wala Allah a wasu royin zagin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafirai sun nema an kashe uwarsa, an kashe ubansa a gaban gidansa. Da uwarsa da ubansa su ne wane? Su ne farkon shahidan musulunci, Yasir da Sumayya. Shi farkon shahidan musulunci suna da ɗa, lokacin shi ni matashi ne. Uwar da uban ba a ba su wannan daman ba, amma shi sai aka ba shi dama. Suka ce mun san kana bin uwarka da babanka ne, don haka ba za mu kashe ka kamar yadda muka kashe su ba. In ka ce kaza da kaza kan Muhammadu sai mu ƙyale kai faɗa. Wannan shine Ammaru ibn Yasir. Kuma har aya ta sauka, hadisi ingantacce wanda dukkan malamai suke kawowa ya bayyana kuma akan wannan babi din. To shine ya ce Ammar bin Yasir as-sahabi ash-shahir, mashhurin sahabin nan Ammar bin Yasir, haitu aslama wa huwa wa abuhu wa ummuhu, lokacin da ya musulunta shi da mahaifinsa da mahaifiyarsa, wa uzibu fi sabilillah, aka yi musu azaba a tafarkin Allah, fa atamalu al-adha wal azaba min ghairi shakat, suka ɗauki suka jure azabtarwa da azaba ba tare da sun kai kuka ba. Marra Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam bi ali Yasir, manzon Allah ya wuce da iyalan gidan Yasir, wa hum yu'azzabun, ana azabtar da su. Falam yazid Yasir ila ala an qala, Yasir bai ƙara wani abu cewa yi addahru hakaza ya Rasulullah, addahru hakaza ya Rasulullah, haka zamani yake ya manzon Allah, su ake ma azaba. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam sabaran ali Yasir fa Inna maw'idakumul janna. Yace ku yi haƙuri iyalan Yasir, ba abin da za mu yi muku, alƙawarin kawai mahaɗan ku, mahaɗan mu da ku aljanna. Wa kana Yasir wa imra'atuhu Sumayya, Yasir da mahaifi da matarsa Sumayya, awwala shahidain fil Islam, sune farkon shahidai na musulunci da ittifaqin musulmi duka. Haka ne musulmai suka tilasta wa akrahal mushrikuna Ammaran ala qawli su'i fi rasulillah. Musulmai suka tilasta Ammar ya faɗi mummunan abu dangane da manzon Allah. Faqalahu dafa'an lidarar, ya faɗi abin da suke son ya faɗa don ya kore ma kansa cutarwa annabci daga kansa. Faqala ba'd al-ashab, wasu daga cikin sahabbai suka ce kafara Ammar, Ammar ya kafirta saboda abin da ya faɗa. Faqala annabi kalla, manzo Allah ce ko kusa, inna Ammaran yagmuruhu al-imanu min qarnihi ila qadamihi. Ai Ammaru imani ya lulluɓe shi tun daga kokon kansa har zuwa tafin kafarsa.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allah. Kafin Ammar ya zo labari ya yaɗu koyi Ammar ya faɗi kaza kan manzon Allah, saboda haka kaza kaza, manzon Allah yana cewa a'a ina koyo. Waja Ammarun ila Nabi sallallahu alaihi wa alihi, Ammar ya zo wurin manzon Allah wa huwa yabki nadima, yana kuka bisa nadama. Manzon Allah ya sa hannunsa mai albarka yana share masa hawaye daga idanunsa, yana cewa la tabki, kada kai kuka, in adu laka fa'ud lahum bima qulta. In gobe suka kara ritsa ka da irin abun da suka zo maka da shi na azaba, kai ma ka maimaita irin abun da ka gaya musu dan ka tsira. Manzo Allah ya halatta mana taqiya akalla ko bai halatta ba? Saboda kamar yan makarantar manzon Allah ne a lokacin da muke taqiya, zaka cutar da mu za mu yi ma taqiya. Mun fahimci zaka cutar da mu ko zaka cutar da wannan mu wanda ya kai ga haddin zubar da jininsa, kashe shi, ko ya kai da zubar da mutuncinsa ko ta dukiyarsa mai yawa, zai yi ma taqiya ba shi kenan. Me kake so? Ba nan na gaya muku Galileo ga irin taqiyar da ya ma al'ummarsa ba. Sannan wani abin da ke bani mamaki, wannan taqiyar wai wane ne bai yin ta? To kaga mutane suna taqiya a rayuwarsu yau da gobe, kuma sun zo suna ce ma kai munafukai ne. In kai munafiki ne dan kana taqiya, in yin taqiya munafunci ne, dukkan munafukai ne. Kai ka gaya min a rayuwarka baka ɓoye ma wasu mutane wani abu wani lokaci dan kasuwancin ka ɓoye musu irin kila kai dan izala ne, amma interest ɗin ka wurin yan dariƙa ne. Saboda haka sai kai mai sai ka riko carbi mai kunnuwa ka ringa riƙewa su baka kuɗaɗen ka ka wuce. Wannan taqiya kai ko ba taqiya ba? Kila kai dan dariƙa ne, interest ɗin ka wurin ɗan izala ne, sai ka nemo reza ka yanke wannan ka ɗage shi sama, ka bar ɗan gemu ya tsaya haka nan. Saboda haka nan ba za ka riƙe carbi ban ka ga dama ka yi ɗan wani ɗan rauni, kaman menene, kaman ba bar mi shiru kada wasu su fusata. Ala kulli hal ba muna son tozarci ba. Kai dai duk abin da zai siffanta ka a matsayin su don su sallame ka, kaje kai ta dariƙar ka a zuciyarka kana Allah ya isa. Baya faruwa ko dan kasuwanci ko dan wani abin duniya, wai yan ƙananan abubuwa kuna taqiya. Wai bai taqiya? Taqiya shine ka ɓoye sabanin abin da ka bayyana dan gudun kar a cutar da kai, shine taqiya. Har ta kai ma wasu manya suna magana da mu, wallahi ai ba mu san to ko ai matsalar ku shine aqidar ku ba a san da ba, saboda ba a san hakikanin abin da kuka riƙe ba, saboda wannan aqidar ta ku ta taqiya. To wai ba taqiya wala ta kai magana a irin Najeriya nan wanda ana neman ranka, wasu mutane suna sun tanaji makamai, wasu suna son su rushe maka gini su yi maka menene. Bai faru ba ne a lokacin Ashura? Wani yayi laifi a ɗauki laifin a kawo maka. Akwai wanda ake zalunta irin da mabin asibiti, in wani yayi laifi to sai a nemi dan mazhaba a cutar da shi akan laifin wani wanda shi bai ba. Ana mana haka nan. Saboda haka nan zaka iya zama cikin al'umma wasu san kai dan shi'a ba ne, in matuƙar kana akwai ihtimalin su cutar da kai a irin al'ummar da bata gane ba. Ko babu wannan ihtimalin ya zama to in ka ɓoye gaskiya laifi ne ɓoye gaskiya. Saboda haka yake faɗa nan ga sahabin nan, in sun koma ka koma. Sai Allah ya saukar dangane da Yasir, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, cikin suratul Nahl aya ta 106. Ban sani ba ko a cikin Qur'anin yan Shi'a ne kai kadai akwai dan naje su sun ce idan Shi'a na da Qur'ani su ga na ga babu wannan ayar akwai ta wannan ne maskare ne.
Naka Qur'anin babu wannan, sai ana yan Shi'a, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ko baka da suratul Nahl? Ila sai yan Shi'a suke da suratul Nahl aya ta 106. Man kafara, wanda ya kafirce, billahi, da Allah, min ba'di imanihi, bayan imaninsa, illa man ukriha, sai wanda aka tilasta shi, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ala zuciyar shi na cike da imani. ولم يختلف اثنان في أن هذه الآية نزلت في عمار. Biyu ba su saɓani ba akan cewa wannan ayan akan Ammar ta sauka, Ammar bin Yasir. Wa badihatan anna al-ibrata bi umum al-lafz, sanannen abu ne cewa mene, cewa abun lura shine yadda lafazin ya zama gamamme, bai takaita da Ammar shi kadai ba, ya hau kowanne. Wa la bi sababin nuzul, bai takaita da sababin nuzul ba. Amma shine sababin nuzul, in ba ka nan ba duk ayar Qur'ani kenan sababin nuzul kenan, ashe ba za ta yi aiki akan mu ba dungo. Alqur'ani ba zai aiki akan mu ba, sai akan wanda aka saukar akan su. Wal lafzu huna am, wannan lafazin gamamme ne, yashmulu kullu man ukriha, ya hado duk wanda aka tilasta shi, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, alhali zuciyar shi na cike da imani. Thumma nazalat al aya 28, sannan aya ta 28 ta sauka, min surati Ali Imrana, daga surar Ali Imran, allati nahnu bi sadadiha, wadda muke bayani akan fassararta. Tu'akkid ayata Ammar ibn Yasir, tana tabbatar da ayar Ammar ibn Yasir. Wa mithlaha, irin ta ma ta zo, al-aya 27 min suratul Mu'min, cikin suratul Mu'min aya ta 27. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'aun yaktumu imanu, wani mutum daga iyalan Fir'auna, ma'ana daga cikin hashiya da mala'u na Fir'auna, daga cikin mutanen Fir'auna, yaktumu imanu, wanda yake ɓoye imani. A cikin mutanen Fir'auna akwai mutum da yake ɓoye imaninsa, wanda in ya bayyana Fir'auna zai kashe shi. Sai ya bayyana, ya taimaki musulunci, ko musulunci karu da musulunci shi, Annabi Musa ya karu da shi. Sai kuma aya ta 119 ta cikin suratul An'ami ta zo tana cewa illa matsarurtum ilaihi, sai abin da aka kuntata ku, aka tilasta ku zuwa gare shi. To kama ja'at ar-rukhsa fi kitabillahi bittaqiyya, kamar yanda rahusa ta zo a cikin littafin Allah da taqiyya, faqad ja'at aidan fi sunnati rasulillah, haka kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Qala ar-Razi fi tafsir al-Kabir, Fakhruddin ar-Razi ya faɗa cikin tafsirin sa al-Kabir, wanda ake kira da Mafatihul Ghaib, wa Sayyid Rashid Rida, Sayyid Rashid Rida a cikin tafsirul Manar, haka ne, wa gairuhuma, da wasu su kafirun masu yawa. Qalu, suka ce, inna Musailamatal Kazzabi, Musailama makaryaci, akhadha rajulain min ashabi rasulillah, ya kama mutum biyu daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa qala li ahadihima, ya ce ma ɗayan su, atashhadu anni rasulullah, ka yadda ni manzon Allah ne? Haka ne? Falam yashhad. Qala na'am, sai ce eh na yadda. Fa da raka sai ƙyale daga sahabbai. Salman Musailama ya ce ka yadda ni manzon Allah ne? Musailama manzon Allah ne kira shi da kaza, ya rubuta wasiƙa, ya ce min Muhammadar Rasul, min Musailama Rasulullah ila Muhammadar Rasulullah, daga Musailama manzon Allah zuwa ga Muhammadu manzon Allah. Wai na kira ke zo sa da kai menene ne? Shine manzon Allah ya ce ku ɗauko takarda daga Muhammadar Rasulullah zuwa ga Musailama makare, Musailama to kazzab. Da haka daga nan sunan kazzab shi manzon Allah ne kira shi. Amma ya kama sabon manzon Allah ya ce ka yadda ni ma manzon Allah ne? Da ya tabbata zai kashe shi, ce na yadda, sai sake shi. Sai kama na biyu, sai ce wa na biyu, ka yadda ni manzon Allah ne? Falam yashhad, ya ki yadda ya shaida, faqatala, ya kashe shi. Walamma balaga Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam zalika, lokacin da wannan ya ishi manzon Allah ya ji, ya ce fa ammal maqtul fa madha ala yaqinihi wa sidqi, wanda aka kashe ya mutu bisa yaqinin sa da gaskiyarsa, fa hani Allah, muna tiya shi mallan. Wa amma al-akhar fa qabila ar-rukhsa fala tabi'ata alayhi. Saboda haka nan an karɓi rahusarsa, na shi kuma ɗayan wanda ya tafi an karɓi rahusarsa, bai da laifi. In ji manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi. Taqiya, taqiya ko ba mamaki su dinga cewa ai ba ma son mu tattauna da su, saboda cikin littafin ka za mu koma da kai mu kamo ka gurin, ko ka ce littafin ƙarya ne, to duk abin da ka zo da shi kuma cikin littafin ya zama ƙarya, ko kuma ya zama gaskiya abin da ka yarda da shi a ciki, to mu kamo ka mu ce to kan mu ƙara jin kayi zancen taqiya, saboda yana cikin littafin ka.
Kuma manya-manyan littattafan da kace sahihai ne. Laqad talaqahu al-muslimuna bil qabul aw al-ulama bil qabul, malamai sun karɓe su, kuma da lahalan wasu da malamai da suka karɓe su, ko amma akwai taqiya cikin su, haka ne? To ga ƙari na waja'a fi tafsir al-manar, ya zo a cikin tafsir al-manar na Sayyid Rashid Rida, inna al-Bukhari naqala fi sahihihi, Bukhari ya fitar a cikin sahih, ana Aisha, daga Ummul mu'minin Aisha, anna rajulan ista'zana ala rasulillah, shi wani mutum ya nemi izinin manzon Allah, fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam bi'isa ibn al-ashira, sai ce tirma mutumin ashira, mutumin wancan kabilan, tirmasa. Sun ma'azana lahu, wato ya nemi ya shigo, ce ka irma wannan mutum, sannan sai ce shigo, sai shigo. Walamma dakhala alana lahu rasulul qawl, lokacin da ya shigo sai manzon Allah ya tausasa masa magana, sai magana da shi a hankali. Wa ba da an kharaja, bayan ya fita, qalat Aisha lin nabi, Ummul mu'minin Aisha ta ce manzon Allah, qulta fi hadha ar-rajul ma qulta, ka faɗa abin da ka faɗa a kansa, kir masa. Thumma alinta lahu alqawl, sannan da ya shigo kuma maimakon ka tsananta kuma ya kai masa magana mai daɗi. Fa qala inna min sharri an-nas man yatrukuhu an-nasu ittiqa'a fuhshahu. Fuhsh, wasu na ce fahash, duk ɗaya ne, fuhsh ko fahash duk yaran larabci ne. Yake cewa daga sharrin mutane shine wanda mutane suke guje masa saboda sharrin abin da zai faɗa musu. To lokacin a mafi sharri shine wanda mutane suna gudun su saboda irin bai iya magana, bai iya musu magana ba. Wannan kaga kenan suna faɗin cewa manzo Allah ya taqiya ko bata faɗa ba, ta faɗa ko bata faɗa ba a cikin Bukhari. Su zo su fassara mana wannan, mu ba mu da irin wannan hadisi, amma zo su fassara mana. Wa fil Bukhari aidan fi hadisi Abi Darda, a cikin Bukhari a hadisin Abu Darda yana cewa inna lanakfur, muka lanakshur, ma'ana naftasir fi wujuhi qaumin, mukan yi dariya da murmushi a fuskan mutane, wa inna qulubina la tal'anu, alhali zukatanmu na la'antar su. Kai ba za ka samu kanka irin haka ko ba haka ba? Ko wasu mutane ba ka san, amma ba za ka yi fitowa ka ko wasu mutane tir musu, kamar yadda aka ce wancan ruwayan ta manzo Allah ya ce tir musu, amma kuma ba za ka yi fitowa ka ce musu tir musu. Haka ne ko ba haka? Saboda haka irin wannan taqiya na mu'amala shi ma akwai shi. Haza wannan kenan. Bil idafati ila ahadithin ukhra, idan ka jona su zuwa ga wasu hadisai, tadullu bi umumiha ala jawaz taqiyya, wanda a dunkulan su suna nuna halaccin taqiyya, misal hadisi la darara wa la dirara, irin sa hadisin babu cuta babu cutarwa, hadisi rafa an ummati matsarru ilai, da irin hadisin an ɗauke wa al'ummata abin da ya zama musu tilas, abin da suka laluranci zuwa gare shi, halin lalura ya jefa su zuwa gare shi. Allah ba zai kama mutum akan abin da lalura ya jefa shi ya aikata ba, ko da an hana. Fa zan al hadisan, wannan hadisai guda biyu mutawatiran inda sunnati wa shi'a, mutawatiran hadisi ne a wurin shi'a, ma'ana sun zo ta hanyoyi masu yawa, ta kowace hanya wanda hanyoyin da ba za a iya suranta cewa a wayanda suka rawaito su yi ƙarya ba. Wa istinadin ila kitabillah, idan aka jingina zuwa ga littafin Allah, wa sunnati nabiyyi almutawatira, da sunnan manzon sa wanda take mutawatira sai ajma'a sunnatu wa shi'atu qawlan wahidan, shi'a da sunna suka tafi a zance ɗaya ala jawazit taqiyya, cewa taqiyya halalci kenan. Daga ina wannan surutun ke zo? Qala al-jassasu, ga abin da Jassas ke faɗa daga cikin imaman Hanafiya, fil juz'i thani, a cikin juz'i na biyu, min kitabi ahkamil Qur'an, a cikin littafin ahkamil Qur'an, mujalla shafi na 10, taba'a ta shekara ta 1347, yana cewa mene? Yana cewa ma nasuhu bil harf, ga nassin da harfi, illa an tattaqu minhum tuqa, yana fassaran wannan, ya'ani an takhafu talafan nafs, in kuna tsoron salwanta rai, aw ba'da al a'dha, ko kuna tsoron salwantan wasu gabbai, fatattaquhum bi izhar al muwalat, sai ku kare kanku, ku musu taqiyya da bayyana musu ƙauna, min gairi itiqadin laha, ba tare da kun zuciyarku ta yi imani da wannan ƙauna din ba. To wannan abin kun ga an fasa wani abu kai je taka. An gane wannan? Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Sannan wa alaihi jumhur ahli al-ilm. Jassas ya ce wannan dukkan ma'abuta ilimi sun tafi akai. Inji Jassas, zancen shi ya kare. Wa naqala ar-Razi fi tafsirihi. Fakhruddin Razi a cikin tafsirinsa Mafatihul Ghaib ya fitar daga Hasan al-Basri annahu qala, yana cewa at-taqiyatu ja'izatun ila yawmil qiyamah. Taqiyya halattacciya ce har zuwa ranar tashin alkiyama. Wa aidan nuqila an Shafi'i, ko kuma naqala, shi zai zama to kenan wane? Fakhruddin Razi. Shi ma Fakhruddin Razi har ila yau ya ƙara fitarwa daga Imam Shafi'i annahu ajaza taqiyya, cewa Imam Shafi'i ya halatta taqiyya wa ammamaha lil muslimi, ya game ta har ma kan musulmi, idza khafa min al muslimi, ai lokacin da ya ji tsoron dan uwansa musulmi, lima bainahuma min al ikhtilaf, saboda sabanin da ya shiga tsakanin su, fi ma ya'udu ila masail ad-din, kan abin da ya shafi matsalolin addini, irin orientation ɗinka na addini da fahimtar ka na addinin musulunci, wani yana da wata fahimtar daban, kamar shi'a da suna da muke ne. Saboda haka sai wani ya ɗauki zafi, dole ne sai kayi naki, ko saboda kana sunna shi yana shi'a, yana da ƙarfi, saboda haka sai danne ka, sai ka bayyana masa abin da yake so na sunna na shi'a, duk da kana sunna, dan ka tsira ka koma kai sunna ka a zuciyarka sunna ce. A ko kana shi'a shi yana sunna, kamar halin mu a yau, baro baro ake fitowa ce a kore mu a aiki, haka ne ko ba haka ba? Baro baro ake fitowa ce a kore mu a gidan haya, haka ne ko ba haka ba? Baro baro ake halatta jinainan mu, haka ne ko ba haka ba? Ga irin wannan halin ka ga mai zan yi, dan uwanka musulmi ne yake maka wannan, kana faɗin la ilaha illallah yana faɗi, kana hamsu salawati yana yi, kana zakka yana yi in kana da hali. Wala Allah jinsosin zakkan ku ya saba da abin da jinsin zakka da wane ne, wannan ikhtilafin ko tsakanin mazhabobin sunna akwai, ko tsakanin yan shi'a akwai wannan saban. A hajji tare na hada ku, ku yi dawafi a matsayin wajibi, ku yi na mustahabi tare, ku yi sa'ayin Safa da Marwa, ku je ku yi tsayawan Arfa tare, ku yi zaman Mina tare, ku je Muzdalifa tare, ku je ku jifa tare, jifofi uku, zaman Mina na kwana 3, ku je ku yanka da hadaya tare, ku yi takasiri tare, duk aikin haji abin da ya wajaba wurin shi wajaba wurin ka tare kuke. Amma wannan bai halatta bai ɓoye jinin ka ba, ma'ana bai bi preserving jinin ka ba, bai kange ka daga rashin mutuncinsa ba. Wani lokaci ya yi fatawan kisa, ya fatawan kashe ka, wanda ya cire maka musulunci ya ce kai ba musulmi ba ne, ya gama zare maka immunity gaba ɗaya, haka ne ko ba haka ba? Saboda kana musulmi ne ya ce maka kai ba musulmi ba, kenan ka yarda. Kaga hukuncin ka a wurin shi, in ka ɗauki irin hukunce hukuncen da suke da shi, hukuncin ka a gurin shi yaya kenan da balle su zo su ce maka Sha'abi ya ce a kashe shi, a Ibn Taymiyya ya ce in an kama shi a bashi ya tuba na kwana 3, a bashi dama ya tuba, in ya ki tuba wani ma ya ce to in aka kama dan wannan dan bawabe ne, ina jin ko dan Boko Haram ne ma, a cikin ɗaya daga cikin bidiyon shi ce suka kama dan ɗariƙa za su bashi ya tuba, in ya tuba za su ƙyale shi, amma suka kama dan shi babu zancen tuba saboda yana taqiya. Da wannan taqiya ita ce firi zaɓin, ita ta ban maraye, ita ta sa ɗanka a cikin gida yana taqiya, yana maka taqiya, baka san dan shi'a ba. Kawunka dan shi'a ne, baka san dan shi'a ba ne. Matarka a cikin gida tana shi'anci, baka san ba. Kuma shi'anci ya ba da dama zaka rayu da mutum baka da wani kwance, yana musulmi kana musulmi. Annasu imma aqul laka fi din aw nazir laka fil haqq, zaka rayu tare da shi ba wani kwanci, mu ba mu da kwanci a rayu tare da wani fiqhun mu. To haka nan zaka gani. To gashi nan sun kawo, inji Imamu Ash-Shafi'i, inji Fakhruddin Razi. Wa qala sahib tafsir al-Manar inda tafsir qawlihi ta'ala, mai tafsir al-Manar yana cewa lokacin da yake fassara wannan aya, illa an tattaqu minhum tuqama nasuhu bil harf, ga nassin shi za mu ciro maka harafi da harafi. Man nataqa bi kalimatil kufri mukrihan Wanda ya naɗaɗa ya furta kalmar kafirci alhali ran shi baya so, wiqayatan li nafsihi min al-halak, yana mai kare kansa daga halaka, la sharihan lil kufri, ba yana bayyana kafirci sadaran a cikin daga ƙirjinsa ba, wala mustahibban lid dunya ala al-akhirah, ba kuma wanda yake fifita da san duniya akan lahira ba. Irin wannan la yakunu kafiran, wannan baya zama kafiri, bal yu'zar, irin wannan ana musu uzuri, kama uzura Ammar bin Yasir, kaman yadda aka yi ma Ammar dan Yasir uzuri. Ya shiga da cewa wa qala Shaykh Mustafa Zarqa fi kitab al-fiqh al-islam fi thawbihi al-jadid, madda ta 600, yana cewa at-tahdid bil qatl, barazana da kisa, lil ikrahi ala al-kufri, dan a tilasta ma mutum kafirci, yubihu lish-shakhs at-tazahur bih, yana halatta wa mutum ya bayyana kafircin ma inan qalbihi bil iman, a lokacin da zuciyar shi take cike da imani, ila ghairi zalika kafir, zuwa ga irin wannan zantuka suna da yawa. Mun yi maka nakali, nakali ya kare daga cikin tafsirul Manar. Wa bil idafati ila kitabillah, kare akan littafin Allah, wa sunnati rasulih, da sunnar manzansa, wa ijma'il muslimin sunnatan wa shi'atan, da ijma'in musulmi na sunna da na shi'a. Anan yana tarkizi akan shi'a da sunna saboda wasu da suke da'awar sunna ne suke yawan sukan yan shi'a, shi yasa yake cewa sunnatan wa shi'a sun dace dukan su ala jawazi taqiyya, akan cewa taqiyya ta halatta. Fa innal aqla, banda wannan hankali shi kanshi ya hukumu biha aidan, shi ma yana hukunta haka, wa yubarriru liqa'idat, wa yubarriruha, yana kuma kuɓutar da duk wanda ya yi ta, liqa'idatin, saboda wannan ka'ida da take ta hankali ce, ad-darurat tubihul mahdhurat. Akwai wannan ko babu? Ad-darurat tubihul mahdhurat, duk abin da yake lalura ne na halatta mahzuri. Ko Alqur'ani nan yana cewa wa man tara ghayra bagin wala adin fala isma alayhi. Akan mene? Akan cin mushi, akan cin mushi, akan cin wayancin abubuwan da Allah ya ce hurmat alaikum mai tatu wadama wa naqam zai wa ma uhilla bihi li ghayri Allah kaza kaza. An haramta muku wannan nau'in dabba da wancan nau'in dabba da wancan. Sai ce man tara ghayra bagin wala adin wala isma. Amma wanda ya shiga cikin halin kunci, ya kuntata, malamai suna fassara kunci haka nan na imani man shi ma. Wa bi hadha yatabayyan ma'ana, da wannan kenan zai bayyana mana, za ta bayyana gare mu anna taqiyata qa'idatun shar'iyyatun yastanidu ilaiha al-mujtahid ash-shi'i was-sunni. Yace kenan taqiyya wata ka'ida ce ta shari'a wadda mujtahidi da babban malamin shi'a da malamin sunna suna jingina zuwa gare ta fi istinbadil ahkam, wurin fitar da hukunce hukunce. Wa inna dalila alaiha al-kitabu was-sunna wal ijma' wal aqal. Dalili kuma akan wannan shine littafin Allah da sunnar Manzon Allah da ijma'in malaman musulunci da hukuncin hankali. Wa alaihi takunu taqiyya mabda'an islamiyyan. Kina ce taqiyya dai aqida ce ta musulunci ga mammiya, tu'minu bihi jami'ul mazahibul islamiyya, dukkan mazhabobin musulunci sun yi imani da taqiyya. Wa laysat mazhaban khassatan bi fariqin duna fariq. Taqiyya bata takaita da wata mazhaba ta musamman banda wata ba, wa mazhabin duna mazhab, wata ƙungiya banda wata ba, ko mazhaba banda wani, kama ya tawahham, kaman yanda wasu suke wahamawa, illa al-khawarij, sai khawarij sune baza da giya. Wa huna su'alun yafrudu nafs, to amma akwai wata tambaya take tilasta kanta, inji Sheikh Muguniya. Wa huwa idza kanat at-taqiyatu ja'iza, idan har taqiyya ta kasance halattacciya kitaban wa sunnatan wa aqlan wa ijma'an, alqur'ani da sunna da hankali da ijma'i, min ash-shi'ati was sunna, daga shi'a da sunna, falimaza nusibat ila shi'ati faqat? Dan me ake dangana mu shi'a su kare? Hatta inna kaseeran min shuyukh as-sunna shanna'u 'ala ash-shi'ati wa nasabuhum ila al-bid'a min ajliha. Ta yanda har wasu da yawa daga malaman sunna suna muzanta shi'awa, suna dangana musu bid'a saboda taqiya, bid'a saboda taqiya. To ana neman amsan wannan ko ba a nema? Akwai buƙatar amsan wannan. Yace aljawabu, ga amsa din. Menene amsa? Allah ya gafarta mala. Yake cewa, masha Allah, yake cewa amma nisbataha ila shi'ati faqat, amma dangana zuwa ga shi'a shi kadai, au ishtiharu ash-shi'ati biha, ko a shi'a sun shahara da taqiya, faqad yakunu sababuhu, ta yi wa sababin wannan ya zamanto anna shi'ata tsurro lil amal biha, saboda shi'a an tilasta musu Sun kuntata zuwa, wato lalura ta sa dole su aiki da taqiya aksar min gairihim, fiye da wasu su, bin nazar ila lima laquhu min al-ittihad, saboda irin abin da suka fuskanta na takurawa fi mene fil asar al-amawi wal asar al-abbasi, a zamanin Amawiyawa da lokacin Abbasiyawa, wa ma talahu ma, da abin da ya biyo bayan al'umma mu nan ba hala shine a nan ƙasar ne, hala ba mu shaida irin wannan, hala ba mu shaida ba. Wa min ajali israr shi'a ila al-akhdh bi taqiyya, saboda yanda shi'a ya zama musu dole su riko da taqiyya katiran, so da yawa, aw akthar min ghairihim, ko fiye da wasu su, ihtamma biha fuqaha'uhum. Wannan yasa malaman su suka ta mai da hankali akan littattafan su dan su saita su, kare zaman to inda ba bai halatta a taqiya ba su je su yi, ko kuma inda yaje ba su yi taqiya ba za su yi ba. Imaman su suka dinga maganganu akan zanta taqiyatu dini wa dina aba'i, la dina liman la taqiya la. Taqiya addini na ne, addinin iyayena ne. Iyayen shi Imamu Sadiq ke faɗin wannan, su iyayen su manzon Allah. Kuma gashi nan Alqur'ani ga haka ne, ba addini ga wanda ba da taqiya ga yana. Wa zakaruha fi munasabatin shatta fi kutub al-fiqh, sun ambaci taqiya a munasabobi da yawa cikin littattafan fiqh. Wa haddadu mafhumaha, suka iyakance ma'anonin taqiya, wa bayyanu quyudaha, suka bayyana kaidojinta, wa hududaha, da iyakokinta, mata ta juzu, yaushe ne taqiya take halatta, wa mata la ta juzu, yaushe ne taqiya ba ta halatta. Wa khulasatu ma qaluhu, takaitaccen abin da yan Shi'a, malaman Shi'a suke cewa, innaha tajuzu li rafa'i darari anin nafsi, tana halatta ne, haka ne, dan ɗauke cutarwa akan kai. Wala tajuzu li jalbil manfa'a, ba ta halatta kawai da mutum ya jawo ma kansa amfani. Wala li idkhal ad-darar al ghayr, taqiya ba ta halatta dan a shigar da cutarwa kan wani, ba halatta kai taqiya dan kawai a cutar da wani, ba halatta. Saboda haka malamai suka ce, wa amma man khassa taqiyatu bi Shi'a faqat, amma kuwa wanda yake takaita Shi'a da taqiya su kadai, wa shanna'a biha alaihim, har yake muzanta su da ita, fa huwa imma jahilun, ko dai zama jahili, wa imma mutahamilun, ko kuma kawai yana son cutarwa ne, yana son ya tilasta musu, ya muzanta su, ya fada da su. Wa mahama yakun, duk ko abin da ya kasance, ko wancan ko wannan, fala mawdu al yau wala mujaba lil amal bit taqiyya min ghairi farq bayna Shi'a wa sunna. Yace a yau babu wani mawdu'i, ba wani abu da ke wajabta aiki da taqiya min ghairi farqin, ba tare da bambanci bayna Shi'a wa sunna, tsakanin Shi'a da sunna, fatawan wa amalan, a fatawa da aiki, ba da an walla zaman al-khawf wal israr, bayan lokacin tsoro da lokacin istihadi ya tafi. La, Allah ya gafarta malam, Allah ya gafarta malam, taqiya tana nan idan wannan halin ya dawo, kila a lokacin kada inda ka rayu wannan lokacin ya tafi, amma mu kam gashi nan yanzu mene halin yana nan mana. Ko yanzu ka ɗauka cewa inda aka bata sunan musulunci a Turai da sauransu, ko musulmi yanzu din da za su shiga suna taqiya a Turai ko ba sai su musulmai ne, amma sai suka kayan da ba na musulmi. Kila a wani wurin dole sai ka sa cross ma, kila za ku ce maulana sa cross dan ka tsira, sa cross dan su ƙyale ka tsira. Kila a Turai wani wurin haka kana musulminka, zuciyanka da musulunci shi ba wani matsala a kanka. Saboda haka nan yanzu wannan matsala ta dawo, a duk inda matsalar ta dawo taqiya tana nan. Saboda haka halaccin taqiya sabiti ne a koyaushe. Irin wannan hali na takurawa da kuntatawa da matsawa da san a cutar da wani dan aqidarsa da imaninsa ya zo, wannan taqiya din tana nan. Wa yahzurkum Allahu nafsahu, Allah yana tsawatar da ku kansa, ai zatahu, yana tsawatar da ku kansa, allati ta'lam kulli shay, wanda wannan Allah din ya san komai, wa taqdiru ala kulli shay, wanda Allah din zai iya komai, wa tujazi kulli insanin hasaba amalihi, Allah wanda yake sakan kawa kowace rai ka abin da ta aikata, wa ilayhi masir, a ƙarshe marja'i ina ne makoma wurin Allah ne. Hunaka tufa kullu nafsin ma amilat, kowace rai za a sakan ka mata kan abin da kai. Wala in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah, kace in kuka ɓoye abin da ke cikin zukatanku au ko kuka bayyana shi, to Allah ya sani. Wa ya'lamu ma fi samawati, Allah ya san abin da ke cikin sammai, wal ardi, da abin da ke ƙasa. Wato bayan Allah subhanahu wataala ya halatta taqiya, wa rakhasa biha bil mutar, ya kuma ya rahusa ga duk wanda ya shiga halin kunci. Qala inna al ma'ula inda Allah, to cewa abin madogara a wurin Allah shine ma fi qulub, abin da ke cikin zukata. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. A lokacin da Allah ya halatta taqiya, Abin da ke cikin zuciya shi Allah ke kallo. Haka ne, madogara wurin Allah shine mene? Shine zuciya. Huwa ya'lamu ma tanzawi alai, ya san abin da zuciya ta kunsa. Sawa'un asrartum am a'lantum, kamar yadda kuka faɗa da zuwa addu'a, asrartu aw a'lantum. Haka ne, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, ranan da kowace rai za ta samu abin da ta aikata an halarto da shi. Lama kana Allah subhanahu wataala alimun bi kulli shay wa qadiran ala kulli shay, kasancewan Allah ya san komai, kuma Allah subhanahu wataala mai iko ne akan komai. Wa jami'un nas, haka ne, wa jami'an nas li yawmin la rayba fi, Allah mai hada mutane ne ranan da babu shakka a kanta. Wa adilun la yuzlimu ahada, mai adalci ne da ba zalunta kowa. Lama kana kazalika, lokacin da Allah ya zama haka, nahkum ala tahattama an yajid kullu insan fi zalika al-yawm jazaa amali. Kenan ya zama tilas kowane mutum ya sami aikin, ya samu sakamakon aikinsa. Anan wasu malamai suna faɗin cewa wannan ayar tana nuni ne zuwa ga mene? Da zuwa cewa abin da ake kira tajassumul a'mal, cewa ayyukanmu su ne hakikanin abin da za mu tarar, ba wai sakamakon ayyukan ba ne. A sakamakon ayyuka yana nan, to amma su kansu ayyukan su ne wutar da aljanna. Saboda Allah ya ce faman ya amal mithqala zarratin khairan yarahu, wanda ya aikata daidai ƙwayar zarra zai gani. Yarahu hume amal, zai ga wannan aikin. Ba yana zance akan sakamako ba ne, yana zance akan mene? Aiki. Wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yarahu, hume al'amal, zai ga shi wannan aiki din. Ga wannan aya din tana cewa mene? Tana cewa yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, ranan da kowace rai za ta samu abin da ta aikata a halarce. Wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, kuma abin da ta aikata na mummunan aiki tana fatan a ce a tsakaninta da wannan mummunan aiki akwai tazara mai nisa. Kenan ashe aikin ne za a gani. To wasu malamai suna cewa wannan yana nuna kenan ashe ayyuka su ne suke da sakamako. Suna ba da dalili a sunnan manzo da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa lokacin da yake Isra'i, ya ce ya ga mala'iku suna gini a gidan aljanna. Wani lokaci sai kayan aiki ya kare musu sai su tsaya kai, wani lokaci sai su dora, wani lokaci sai su tsaya. Sai tambayi Jibrila, mala'ika Jibrila, ya ce ya Jibril, na ga wannan mala'iku sai aiki su tsaya, sai aiki su tsaya. Ya ce eh, kayan aikin ne in ya kare sai su tsaya, su ba sa gajiya ai. Idan kayan aiki ya kare sai su tsaya, idan kuma kayan aiki ya zo sai su yi aiki. Kayan aikin daga ina yake zuwa? Ya ce wannan abin da suke ginawa gidajen masu tasbihi ne da zikiri da ambatan Allah. To duk lokacin da suke tasbihi da zikiri da ambatan Allah, to shikenan mala'iku sun samu kayan gini kenan. A duk lokacin da suka dakatar da shi, to mala'iku sai su jira saboda babu kayan aiki. Yace kaga kenan ashe wayannan ayyukan su ne. To sannan suna ba da hujja da wata aya cikin Alqur'ani wadda take cewa dangane da cin dukiyar maraya, wala ta'kulu amwalal yatama zulma, innama jazaa'u allazina ya'kuluna amwalal yatama zulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Wanda suke cin dukiyar maraya wuta suke ci ma cikin su. Ashe dukiyar maraya wuta ce a ƙashin kanta. To ashe abubuwa da muke ganin su a duniya suna da daɗi, to da za a juye a koma lahira, to su kuma waɗannan abubuwan sai su damu mutum. Wato ashe bala'i ne yake ciki. Saboda haka tasirin su baya bayyana a jikinmu sai ranar da aka koma lahira. Babu mamaki mu ga wasu hadisai suna faɗin cewa lokacin da mutum zai tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala daga ayyukan zunubai da ya wasu ayyukan zunubai da ya, idan ayyukan zunuban nan suka kai ga cin haramiya, cin haram, ko ya ci haƙoƙin mutane har naman shi ya tsoro ya ƙiba, ko ya ci abubuwa daga haramiya har naman jikin shi ya tsoro, to bayan ya tuba, daga cikin sharɗan tuba bayan ya koma daga mai haƙƙi zuwa ga mai haƙƙi, in yana buƙatan a koma da wannan haƙƙi din haƙƙin wani ne, to shi kuma ya dinga bautar Allah subhanahu wata'ala, yana yin azumin muka har sai ya rame ta yadda wannan naman da ya tsoro a jikin shi a sakamakon wannan haramiya zai fita daga jikin shi, sai ya zamanto ko da wani naman zai tsoro ya zamanto na halal ne tsantsa. Saboda wannan naman na haram idan yana jikin shi yana mutuwa kuma zai ringa damun shi. Tun a duniya yana damun shi amma bai ji, wala Allah a duniya ma daɗin shi zai ji.
Wala Allah a duniya ya sai AC da kuɗin maraya. In ka ce masa ya ci dukiyar maraya, ya sai AC da kuɗin, ana zafin nan ya kunna shi, ko ya sai fanka ya kunna kayan shi, ya sai jen. Saboda haka ya danna abin shi, ya buga kawai iska yana bacci shi, kuma ka zo ka ce mishi ya cuta ne, shi bai cutar da shi ba, daɗi ya sha. To wani lokaci kayan haram haka yake a wannan duniya din. Wato abin da ake ji a lahira sai zamanto a duniya ki ya iya zama daɗi. A gani misali alqur'ani ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adu illa muttaqun. Haka ne? Wato al-akhillau majiya daɗi, abokai na kunda kuda a ranar lahira makiya ne in ba a bisa tsoron Allah suka gina abokantakansu ba, ba a bisa tsoron Allah suka gina abokantakansu ta duniya, shikenan sai Allah subhanahu wataala har ranar lahira ma sai Allah subhanahu wataala ya amsa musu. To tajassudul a'mal ban sani ba in Allah ya kai mu gobe, wala Allah ko mu yi bayani ko kuma ya isa wannan bayanin da na riga na yi shi, saboda Sheikh Makarim yana da magana da yawa. Wala Allah kila zan dan ƙara wani abu ko gobe Allah ya kai mu, ko kuma ina ga babu buƙata wurin muraji'a, duk abin da ya faɗa a nan na riga na faɗe shi a taƙaice, sai mu haƙura. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya yi mana muwafaka, ya sa mu dace. Allah ya sanya mu cikin masu aiki da Alƙur'ani, kuma Allah Ubangiji ya wanzar mana da zaman lafiya a ƙasar mu. Ubangiji muke roƙo Allah ya ba mu lafiya na aƙida da imani da addini da alfarman manzansa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Muna roƙon Allah duk abin da yake shiriya ne da gaskiya ne a tafiyar mu, Allah ya ba mu haƙuri a kansa a imanin mu da na addinin musulunci. Allah ya ba mu haƙuri akan duk wata cutarwa da za mu fuskanta haka. Abinda kuma yake duk bata ne, ba daidai ba ne muke yin sa, Ubangiji Allah ya karkatar da mu daga gare shi zuwa ga shari'a. Da haka muke roƙo Allah, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma kulli waliyika al-hujjata bin al-hasan salawatuka alayhi wa ala abahi fi hadhihi sa'ati wa fi kulli sa'a waliyan wa hafizan wa qa'idan wa nasiran wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila برحمتك يا ارحم الراحمين. Ubangiji Allah ka biya mana bukatu, ka yafe mana kurakuran mu. Ubangiji Allah ka zama mai gadin mu, ka zama mai kariya gare mu, mai kangiya gare mu, ba dan halin mu ba. Ubangiji ka kare rayukan mu, ka kare ma hanyoyin mu. Abinda ba mu sani ba Ubangiji ka iya mana, abin da ba mu iya ba ka iya mana, abin da ba mu sani ba kai ka san shi ya Allah. Ubangiji Allah subhanahu wataala ka kare mu daga abin da yake sharri ne, abin da yake alkhairi ne duka ka sada mu da shi. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya daga ƴan uwa mu'mini waɗanda muke tare da su, Ubangiji Allah musu rahama. Allah ka ji kan malam Awal Taludi, Allah ka ji kan malam Abdullahi yaran malam, Allah ka ji kan injiniya Husaini Dari, Malam Musa Kura, Allah ka ji kansa a Gombe, malam Ma'azu, Allah ka ji kansa, malam Tijjani, Malam Adamu, Allah kai musu rahama dan alfarman manzon ka. Dan uwa Malam Ibrahim sunansa ko, wanda ya bar duniya a nan kwanan nan ko shekara baya ba, Allah Ubangiji kai masa rahama, ka ji kansa, ka sanya aljanna makoman sai ruwan mu a Katsina Zainab dan Musadiq. Ubangiji Allah kai musu gafara gaba ɗaya, ka fada da kaburburan su, ka haskaka kaburburan su, ka share ka su a cikin ayyukan mu dan alfarman manzo. Iyayen mu, malaman mu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ka yafe musu. Allah Ubangiji ka ji kansu, ka yafe musu, ka karɓi abubuwan da suka aikata na alkhairi, abin da suka gaza Ubangiji Allah ka ƙetare su, ka ƙetare musu. Waɗanda suke da rai kuma Ubangiji Allah ka sa su gama da duniya lafiya. Ubangiji Allah ka sa kanka musu akan irin tarbiyyar da mu da suka yi akan irin samu a hanya da suka yi. Ba mu da abun da za mu ba su, ba mu da abun da za mu ce musu daga iyayenmu da malamanmu, sai godiya, sai addu'a na alkhairi. Ubangiji Allah ka sa su gama da duniya lafiya waɗanda suke da rai. Duk wanda ke da wani mamaci a nan yake kuma yin addu'an, Ubangiji Allah ya masa gafara, muna taya shi addu'a Allah ya kai masa. Wanda muka manta daga cikin su saboda tsawon lokaci, Ubangiji Allah kai musu gafara. In ta mu ta zo, Ubangiji Allah ka karɓe mu hannu biyu, Allah ka yafe makurakuran mu, Allah ka sa mu cika da imani. Allah Ubangiji ka gaggauta bayyanan sahibul asr wa zaman. Ubangiji Allah ka kare mana ƙasar mu, ka kare mana ƙasar mu. Ubangiji Allah ka saukar da albarka a ƙasar mu. Masu jeman jefa ƙasar mu cikin yaƙi da cikin rigima, Allah ka koma da aniyar su zuwa gare su dan alfarman manzon Allah. Shugabannin mu waɗanda suke son mana adalci, Ubangiji Allah ka ayyada su, ka buɗe kwakwalan su. Wanda suke son wawo da dukiyoyin mu, Ubangiji Allah ka makanta zukatan su, Ubangiji Allah ka batar da basiran su, Ubangiji Allah ka sauke su a mulki, ka sa waɗanda za su yi adalci dan alfarman manzon ka sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Inna Allah waliyyat tawfiq. Ila arwahil mu'minina jami'an, ila arwahi mautana wa mautakum, nuhdi thawab al-fatiha masbuqatan bis salawati ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Wa ali Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.